Ya faɗa ma munafiki. To sai mai mukama sai ka to kuɗi suna kama da munafiki. In ka kalli wannan huskar, abin da yake a nan kuma ba shi ba ne. To haka da ga ɗaukewan amana ta yi yawa. Rashin amana, al'amura sun wuce duk yadda za ka siffanta su ka kamanta su. Akan kuɗi kuna kallo a ɗauki ɗan adam, abin da ake zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. A riƙe shi, a yi ciniki, a ɗauko kuɗin a baka. To matsalan in an ɗauko wannan kuɗin aka baka, kwana nawa za ka yi a duniya? Kwana nawa za ka yi? Wallahi in ba ku kawo kuɗi ba sai mun kashe shi. In ka kashe shi kai ka dawama. Kai dawama za ka yi. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da akwai wanda duniya za ta dawama don shi, da Annabi Muhammadu ya dawama. Kuma duk wanda kaga an kashe shi lokacin mutuwarsa ne. An fahimta? In lokacin mutuwa bai yi ba, wallahi in duk duniya suka taru ba mai iya kashe. Da haka mu tashi tsaye mu roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu sabati. Allah ya ba mu sabati. Musibu da muke ciki, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Mu koma ga Allah mu yi ta addu'a, Allah zai kawo mana sauƙi. Ran da muka bar addu'a, to sai a fara fagauniya. Ai ya kamata a kawo jami'an tsaro, ya kamata a kawo gwamnati ta zo ta diba mana wannan wuri, wannan laifin wani ne, wannan laifin wani ne. To ai an rude. Amma in aka koma cikin hankali sai mu gano laifin namu ne gaba ɗaya. Shi jami'in tsaro da zaka ce an kawo shi mala'ika ne, shi ma yana neman tsaron Allah. An fahimta? Don haka isti'anul makhluqi bil makhluqi to kasti'anul masjuni bil masjuni. Dan adam ya je nemo taimakon dan adam. Kwatankwacin abin kamar mutum ne yana gidan yari sai aka sa mai yankwa a hannu aka ɗaure shi. Shi kuma wannan an ɗaure shi a ƙafafuwa kuma an ɗaure shi a hannu. Wannan mai ɗaurin hannu kawai sai ya ce malam Allah ka taimake ni kamar hanya a fidda ni. To kwatankwacin haka ne. Mu nemo taimakon hukuma nan, a mu dai nemi taimakon Allah. An gane wannan? Mu nemi taimakon Allah, in Allah ya so sai ya kawo hukuma sai ta zo ta yi magani.
Allahu Akbar.
Sai mu zauna lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a. Na'am. Amin amin. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama al-ittiba'u sunan umamil madiya. Bibiyan hanyoyi na wanda suka gabata. An yi ƴan luwaɗi a duniya, an yi masu maɗigo, an yi masu damfara, an yi masu duk wani nau'i na sabon Allah. Duk abin da ka san taɓa yi na sabon Allah, annabi ta sai an dawo ana maimaita shi. Ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yanzu kawai ko furuci na zagi da zaka ji ga bakin yara. A da in ka ji wannan sai ka kwan bakwai kana shan magani. Dan zazzaɓi ma za ka yi. Zazzaɓi za ka yi. An fahimta? To wannan al'amarin shine yake da ban tsoro, da ban al'ajabi, da ban mamaki. Don haka wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu bar ɗauko karantarwar turawan yamma, mu ɗauko karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana daga alamomin tashin kiyama waladatul amatu rabbataha, mace ta haifi uwar gijiyarta. Mace gashi ta haihu, ta manyanta, ta tsufa, amma buge-bugenta duka kan 'ya'yanta mata take. Za a yi bukin wance, za a yi bukin wani, za a yi bukin wance, za a yi bukin wani. Shi kuma Allah babu ran da za a mai nasa bukin, babu ran da za a mai addini nasa bukin. A'a, duk gurin gaba ɗaya sai ta tare koma kan 'ya'ya da jikoki. Sai ka ga mutum yana ta faɗi tashi yana samun kuɗi, ya ce malam ni ba wannan neman kuɗi daga ina na ɗiyana ne, ɗiyana nake tara mutum. Kai uwayenka sun tara maka?
Ina.
Ka gani, kaga baka isa ka ce zaka tara ma wani ba, sai abin da Allah ya so shi zai tabbata. Allah Ubangiji ka ba mu sabati. Na'am. Yana daga alamomin tashin alkiyama zuhurun nisa'il kasiyatil ariyat, fitowar mata tsirara. Kaga mace ta fito tsirara, kai ta mamakin wannan al'amarin. Duk abin da muke gani cikin gari, in ka koma wajen gari zaka ga fiye da shi. Abin da duka gani a Najeriya, idan ka bar Najeriya zaka ga tashin hankali fiye da wannan. Akwai ƙasashe na Larabawa, ba sai mun faɗi sunayensu ba. Wallahi in dare yayi kana hotel, zaka ga an je an kwankwasa maka da makulli, kyan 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 kyan, sai ka leƙa ta taga ka buɗe. Wallahi ko da zaka leƙo sai ka ga mata ne tsirara suke. Ce alakal haja, kana da buƙata? Haka za a gaya maka. To kaga inda ake tsammanin a samu shari'a, Sai kuma a samu bata a wurin. Wannan menene? Alamomi ne na alkiyama. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Na'am. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama fushuwu tijara, watsuwan kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaye ba sai an yi kasuwanci har a makabarta. Sai a je a haɗa ginin makabarta a yi shago a wurin. Da ka isa ka je makabarta ka yi shago? Ko rasuwa aka yi, jama'a, rasuwa in an yi, sai ka ga wannan gidan kafin ka ga yara sun samu sakewan jiki da shiga wannan gidan za a daɗe. Wani ko gita gidan bai sanyi. Manzo Allah ya ce a ƙarshen alkiyama sai a je makabarta a ƙulla a haɗa ginin makabarta a yi shaguna, alama ce ta alkiyama. Annabi ya ce kuma kowace anguwa sai ya zama kasuwa ce. Kaga yanzu kusan duk inda ka gina gida, in ka fidda shago waje yana iya zama kasuwa. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. An gane wannan? Waɗannan alamomi jama'a gaba ɗaya sun faru sun kuma wuce. An fahimta? Sai kuma alamomin da ba su bayyana ba yanzu ne za su bayyana. Jiya mun fara ishara a kansu, muka ce su ne guda bakwai. Mada'iyun nudukun, muka ce akwai Imamul Mahadi, akwai Dujjal, akwai Yajuju wa Majuju, akwai Naqatar Salih, akwai Annabi Isa, akwai ɗulu'i shamsi min magharibiha, akwai ƙahadu fari wanda za a yi na ruwa. Waɗannan manyan alamomin na alkiyama, to a yanzu guda bakwai kawai muke jira. Guda bakwai su ne manya-manya, amma akwai 'yan ƙanana. 'Yan ƙanƙananan su ne irin su ɗauke ilimi da ɗauke malamai. Yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Kaga malami cikin anguwa ya rasu, to wanda duk zai gade shi sai ka isko in an kasa karatu malamin 100, shi wannan bai ɗauki kashi 1 ba. Ta ci shi ma ya sha da hankali. Shekara 40 da suka wuce garin Gusau, an cika gaya mana gidan da ake fara karatu bayan asuba zuwa faɗuwar rana, wallahi baka isa ka lissafa su ba. Duk da garin lokacin bai da yawa. Gidan malam wani ai makarantar zaure ne, gidan malam wani ai makarantar zaure ne, gidan malam wani makarantar zaure ne, gidan malam wani makarantar zaure ne. To a yau ya aka yi? Me ya faru? Gidan ba mutane ne? Akwai su, akwai mutane sun mafi na da yawa. To jama'a, ba mu jin wannan tawayan a rayuwarmu, mu dawo mu yi ƙoƙari mu saisaita al'amuran nan don a samu muwafaka. Abin da ya kamata mu yi kenan, mu dawo mu saisaita waɗannan al'amura don mu samu muwafaka. Da fata an gane wannan. To waɗannan al'amura manyan al'amura ne na tashin alkiyama, kuma haka za su yi ta zuwa, kuma wallahi kowane gida sai ta ci shi. Manzon Allah ya ce duk abin da ya baka tsoro a duniya wata ran sai ya baka tausayi. Duk abin da ya baka tsoro wallahi wata ran sai ya baka tausayi. Kuma haka duniya take. Don haka duk abin da za ka yi a duniya ka tabbata 'yan kwanaki ne kawai, watan wata rana za a wayi gari al'amarin ya koma ka annashi allam yakun. Hayhata yarta ibu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhan fi shababil furhadi daraju kama darajal quruna wa gadahum ma gadahum wal mar'u ghayra mukhallad. Wanda duk ya ɗauki duniya da zafi, to wata ran shi da kai ne zai saisaita. Za ka yi ta mamaki ma. Yanzu daga tashin mu zuwa yau ƙungiya nawa aka yi na addini waɗanda za a taso da zafi, amma yau kowa garwashinsa ya koma toka. Tsit kake ji. An gama duk gwagwarmaya da za a yi. Allah ya ji kan malamanmu na zaure. Wallahi jama'a sai mun dawo kan hanyarsu. Ban mance lokacin muna buraza, malam namu in mun je da jajjayen kile sai ce Allah ya sawaka, Allah ya sawaka. Abin da ka cewa kenan. In ya kalle mu, mu kuma muna ji muna ciccika, muna ganin mu ne musulmai na kwari. Duk abin da za a yi su dai suna nan suna ta kallon mu. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Yanzu an tambaye ka ina wannan gwagwarmayan, babu ta. Gwagwarmaya ta tahiyarta, kowa ya kama kai ne. To haka rayuwar duniya take. Da wani dan zafi ne, shagon sa kasa ne kasawa, ɗauko kasa ɗin malam wani, malam wani, rabu da shi. In kuɗin cefa ne suka biyo kai ne, wallahi wata ran sai kai mamaki.
Allahu Akbar.
Wallahi malam, ga rediyon, ga wutan, ga komai, a cewa ne da na kasa da ce kai malam kai dai rabu da ni, wallahi ni dai na sa abin da nake ciki. Malam, Najeriya kenan. Don haka Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Duk abin da suka ga karun kuma zai su ce Allah ya saukar da kai lafiya.
Dan wallahi baka nisa da kanka zaka sauka. In a siyasa ne kaga mutum ya cika zafi, to ka sa ido ka gani, ɗayan biyu zai faru gare shi: ko siyasan tasa ta lalace, ko yana cikin siyasan a yi komi ba tare da shi ba. Kaga wani akwai tashin hankali. Ka ƙare duk basiranka da hikimanka kana tallata mutum, ya gama komi sai kaga ya ɗauko abokin adawa ya ce da shi muke so mu yi tafiya, kai kuma kai haƙuri, ai kai namu ne. Duk lokacin da ka ranka ni mu roman nan da demokuraɗiyya muka so mu sha, ce ka ba kai kura Allah ka bata da hankali, ai kai namu ne. Kana kallo sai ka an wuce shekara 3, shi wancan yana ta kan amfana. Ana samu haka ko ba a samu? To duk abin da za mu yi, mu roƙi amfanin abu da alkhairin shi. Amma in muka rufe ido muka ɗauka ai al'amarin mai zarcewa ne, tabbatacce ne, to a ƙarshe za mu yi nadama lokacin da nadama ba ta da amfani. Allah ya tsare mu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam a cewa inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Alqiyama ga ta nan atiyatun, mai zuwa ce. Laraba suna cewa kullu ma huwa atin qarib. Duk abin da aka ce zai zo to ya kusanci zuwa. Yanzu da aka fara azumin nan yau muna 12. Muna nawa? 12. In ba ku mance ba, bara haka aka yi ta lissafi har azumi ya zo ya ƙare. To sai ka ɗauka daga bara zuwa bana kana ta murna, Allah mun gode maka da ka kawo mu wannan lokaci. Allah mun to kun gode ma Allah da ya kawo ku wannan lokaci, amma kuma tambaya, me kuka canza yanzu? Daga bara zuwa bana me ka canza? Ya kamata a ce an samu canji. Kulla yaumin yanqusu min umrika, amma wa anta la tadri ma naqasa minka. Kulla yaumin tadanu min qabrika wa anta la tadri hatta tadkhulahu. Kullum rayuwanka kamar layin mai ne a gidan, kamar layin motoci ne gidan mai. Duk lokacin da aka zuba ma mai, duk lokacin da aka zuba ma mota mai, ina ga in ta ƙara gaba ai layin zai ƙara matsawa. Jiya ka ji malam wani ya rasu, jiya Alhaji wani ya rasu, jiya ranka ya daɗe wani ya rasu. Kana ta ɗauka abin, a'a, lamban ka ce fa take ta matsawa, lamban ka ce take ta matsawa. Yadda kake kai wasu makabarta, wata ran kai za a kai ka. To kafin a kai ka sai ka yi nazari me kai yanzu. Ka zauna kawai yanzu ka tambayi kanka. Allah fa ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Barakallahu fi. Allah yake cewa ban halicci mutum da aljani ba sai dan ɗaya su bauta mini. In shekaran ka 50 ne, to ka ɗauki 30, sai ka ɗauki 30 a ajiye 20 gefe guda. 30 ɗin nan me kai a cikinsu wanda za ka iya alfahari da su ranar alkiyama? Shi ne abin da ya kamata kai. Yanzu jama'a, azumi yau saura mun fara, duk da ba a kai cewa saura ba, yau da an kai 12. To amma sai mu ɗauko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi in azumi ya kama, kyauta yake fiye da iska mai bugawa, ibada yake yi babu ƙaƙƙautawa. Mala'ika Jibril yake zuwa yana mai bitan Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, kuma kullum yana ta tilawan Alƙur'ani. To kai a yau shigowar azumin na Ramadana, don Allah ka tambayi kanka me kai wanda ko yanzu mutuwa ta zo zaka ci ni ka ai alhamdulillah. Kana da shi? Mutum nawa ka ciyar? In baka ciyar ba akwai sauran lokaci, kai ƙoƙari. Mutum nawa kai ma ɗinkin sallah? Mutum nawa ka taimaka da abin buɗe baki? Hizo nawa ka karanta cikin Qur'ani? Qiyamul laili da kai ake tarawihi, bayan an gama tarawihi ana samun dama a yi qiyamul laili. Wannan duk ya kamata ka tambayi kanka, domin su annabawa, zalamtu sunnata man ahaya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min wadami wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa tawatatal hijarati kashan mutarafila. Annabi ga yunwa, amma sai ya ɗauko duwatsu ya daddaura ma cikinsa, a haka yake qiyamul laili yana raye dare. Saboda me? Saboda tunanin haɗuwan da zai yi da Ubangiji subhanahu wata'ala. To in dai annabi zai hana idonsa bacci dan tunanin haɗuwansa da Ubangiji, kai ko wane ne kai? Ashe kai ne aula da ka firaya wannan zaluncin da ka san kayi, ka yi ƙoƙari ka tuba ga Allah. Abubuwan da ka riƙe na haƙƙin jama'a, akwai raddul mazalim, yana daga cikin shuruɗu tauba. Wanda duk ka san ka ci amanansa, mayar masa da kayansa. In ya mutu ne akwai magada, a mayar musu da wannan kayan. An gane wannan? In ko ka je kayo cutar nan a yanzu baka iya komawa wurin, to samu kwatankwacin wannan abu da ka zalunta ka yi sadaka, Allah ya miƙa ma wanda ka zalunce su wannan kayan. Dalili, idan baka yi ƙoƙari ka gyara ba, Ko yau ko gobe ko yanzu ko yanzu yanzu mutuwa tana iya zuwa ta sauka a kanka. Abinda kullum ya kamata mu zinki nazari mu kama tunani kenan. Kar mu miƙe kafa mu yi ta kallon wane kaza, wance kaza, wane kaza, wance kaza. Yanzu muna wa'azi, mutum zai ji watakila ya fara tunanin ya zai koma ga Allah. To amma matsalan idan wayanka akwai data, yanzu da an ba da awa ɗai shikenan kuma shaidan ya zo ya ruguje al'amarin gaba ɗaya. Sai kaga an fara jawo miyagun tashoshi ana kallo, an manta cewa wannan wata fa na Ramadan ne. To kuma darussan da muka ɗauka a Ramadan, kamata in Ramadan ya wuce mu ɗore da wannan darussan, kar mu canza. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Kafin mu shiga tambayoyi, muna maraba da bako, babban bakonmu.
Bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman Allah ya bashi jari. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦300, yana neman Allah ya ƙara shiryar da Allah ya hidda shi sharrin maƙiyansa.
Zuri'a. Amin
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a Allah ya shirya masa ɗiyansa. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a Allah ya ba shi lafiya.
amin
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman Allah ya shirya mashi ɗiyansa.
amin amin amin. To masha Allah. To waɗannan bayan Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya amsa kuma shi biya musu waɗannan buƙatu. Masu neman shiryan ɗiya Allah ya shirya musu, masu neman lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai ƴan uwa daban-daban da suke neman addu'o'i, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye ma kowa damuwoyin da yake ciki. Akwai Malam Aminu Balarabe, jiya mu mai addu'a, muna ƙarawa Allah ya ƙara Malam Aminu Balarabe lafiya, shugaban Jama'atu Islahuddin, Allah ya ƙara mishi lafiya. Akwai Malam Sani Abdullahi na Boko, muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya. Sauran magabatan mu gaba ɗaya muna roƙo Allah ya ƙara lafiya. Mu kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da mu da su baki ɗai. Marigayen mu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Dukkan jama'a da mu tare a wannan wuri da duk inda saƙon mu zai kai, muna roƙo Allah ya warware mu kowa matsalolin da yake ciki, Allah ya yi dukkan damuwa. Kafin a yi abin nan ɗin addu'a, yi tambayoyi, akwai wanda ya kira ni da daddare. Da ya kira lamban da aka bayar ta WhatsApp ta abin nan ɗin tambayoyi. Kashi an yi bayanin cewa don Allah a bar bugowa, lamba ce kawai ta saƙoni kawai na tambayoyi. To akwai tambayoyi da yawa, sai ce mun don girma Allah, tambayan da na turo ta wannan layin ka taimaka a karanta mun ita yau. Sai na ce masa to wannan magana da kai ka shiga cikin hurumin Ubangiji, domin ko da ka turo da tambayoyinka akwai tambayoyi. Na ce masa kafin naka sai da na ƙirga sama da kwara 180 tambaya. Na ce in Allah ya sa an kai layin naka kana iya samu, amma cewa ka roƙa don a karɓa maka naka, ka ɗauka da kai da sauran 'yan uwa duk ɗaya ake. Don haka wanda Allah ya sa ya ji an amsa tambayansa, walillahi alhamdu. Wanda kuma bata samu shiga ba, sai a yi haƙuri sai karo na gaba insha Allah ta'ala. Wannan shine, Allah ya sa a dace.
To sai tambayoyi, kamin tambayoyi lambar da za a tura tambayoyi
A ina ga sun isa haka nan lamban nan, saboda ana yawan kira sosai. Na'am.
Masha Allah, sai tambayoyi wanda ya ce assalamu alaikum, barka da shan ruwa.
Na'am.
Ya ce shi ne yana da matsalar ciwon sanyi, kuma ya yi neman magani sosai har yanzu bai samu magani ba. Wani lokaci idan ya yi fitsari sai fitsarin ya dawo masa. Ya ce malam ya zai yi wajen ibada?
Na'am. Yana da matsalan ciwon sanyi, idan ya yi fitsari sai fitsari ya dawo masa. Kaga wannan matsala ce babba. A fiqihu ana ce da ita salsal bauli. To ita matsalan salsal bauli malamai suna itibari a kanta, imma ya zamo tana lazama aƙalla ko tana faraka a kasara, sai a ɗauki hukunci a bayar. Misali, gaini muna da awa 12, dare ma muna da awa 12, sai ya zamo fitsarin nan yakan iya zo mutum a awa 7, amma sauran awa 5 lafiya kalau yake. To shari'a ta mai rangwami, ko kana sallah ka ji fitsarin ya zo maka, kar ka canza ta, ka ci gaba da sallanka, har ga Allah an yafe maka wannan matsala. An gane wannan? Amma lokacin da take faraka aƙalla take lazama a kasara, to shine aka maka wannan afuwa. Amma lokacin da ya zama yana lazama a kasara yana faraka aƙalla, to shi kuma hukunci ya canza. Ma'ana takan zo a awa 5 wannan fitsarin, amma sauran awa 7 duk kana iya samun kanka lafiya kalau. To.
To wannan ko kana sallah ka ji wannan fitsarin ya zo maka, dole ka yanke wannan sallah dan ka je ka sake yin tsarki, ka yi alwala dan ka sake yin wata sallah. Wannan shine abin da su fuqaha suka bayar. Kuma wannan ba ya tsaya ga salsal bauli fitsari ɗaya ba. Akwai salsal bauli, akwai salsal rihi, akwai salsal mazai. Kuma wannan zaka itibarin ta ga dukkan cuta ga baki ɗaya. Abinda duk yayi yawa, misali salsal naumi, mutumin da ya zauna sai bacci, da ya zauna sai bacci, kafin a tada sallah sai bacci. To irin wannan shari'a za ta mai rangwame, ko da ya yi baccin ya yi sallansa kawai shikenan. Saboda me? Saboda duk abin da ya zama cuta ne, to shari'a tana yin afuwa ma bawa. An fahimci wannan? Sai abu na ƙarshe, waɗannan matsalolin akwai maganin su a yau, akwai magungunan su a yau. Don haka a yi ƙoƙari a samu ƙwararrun masu magunguna, tun daga likitocinmu da kuma masu magunguna na addinin musulunci, a bibiye su cikin iyawan Ubangiji. In an dage da addu'a, Allah zai kawo mafita. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa.
Na'am.
Ya ce ana cewa jarirai da aka haifa ba su koka ba, ana mai da su turbaya a ranar alkiyama, shin gaskiya ne?
Na'am. Jarirai da aka haifa ba su koka ba, ana mai da su turɓaya ranar alkiyama, lalle ba a mai da su. Domin hadisin annabi tabbatacce, annabi ya ce ana yi wato bari zai yi ceto ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Shi ko bari yana cikin wanda ba su koka ba. Kaga a mazhabanmu na malikiya, waɗanda ba a musu sallar jana'iza, akwai wanda aka haifa bai koka ba. An haifi yaro bai yi kuka ba, to ba sai an mai sallah ba, sai a tona rami kawai sai a sa shi ciki. An fahimta? In ka karanta mukhtasar zai ga maka ba sai an sa icce ba an yi waɗannan, a tona rami kawai sai a sa ƙasa a tura a rufe shi, a zai da shi makabarta, a samu wuri a tona rami sai a sa shi ciki sai a rufe shi. Wannan shi ake cewa bari wanda bai haihu ba, kuma ba zai ci gado ba. Amma da yaro za a haife shi yanzu ya yi kuka ɗaya sai ya mutu, dama uba ne ya mutu, ana jiran a haife shi ne za a raba gado. To wannan kuka ɗayan da yi yanzu ya ci gado, sai dai in an ba da nasa uwarsa ko ƴan uwansa a ba su wannan kasan. An fahimci wannan? Yawwa, to wannan yana daga cikin waɗanda ba a musu sallar jana'iza. Da shi Ubangiji cewa yayi ka yafe, ka yi haƙuri. Kuna faɗa da mutum bai maka magana, kai sai ka zo ranar ka ji wa'azi, wani assalamu alaikum, kawai sai shato ka ɗaura, to har ga Allah kai ka fita yanzu.
Allahu Akbar.
Yanzu shine yake cikin balbalin bala'i, ya jira haɗuwarsa da Allah. Ni da wani ai har abada. A'a, kai awa ka kalli matsayinka, kai bawa ne. Kuma yadda kake laifi ma Allah kake neman ya yafe maka, to dan dan uwanka ya maka laifi, kai ma sai ka nemi ya yafe maka. Imamu Shafi'i Allah ya ji kansa, kaga matsayin irin nasa a anguwansu, ya leko ya fito waje haka, kawai sai ya ji mutanen anguwa suna ga can azzalumin malamin nan ya fito. Ai ko sai aka kyalkice da dariya. Matsayi irin na Imamu Shafi'i za ka kalla, ka auna da kanka. Imamu Shafi'i bai damu ba, sai je ya samu wannan wanda ya mai magana ya ce malam, in dai da gaske ni azzalumi ne, ina roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya ni in ba zalunci. In kuma wannan magana ka faɗa ne don ka tozarta ni cikin jama'a, ya ce wallahi na yafe maka, kuma ina roƙon Allah ya yafe maka.
Allahu Akbar.
Idza atazara sadiqa alayka yawman tajawaz an masalihin kasira, fa inna shafi'ina rawa hadithan bi isnadin sahihin an Mughira anil mukhtari anna Allah yamhu bi udhrin wahidin alfai kabira. Imamu Shafi'i ya ce in ka yafe ma mutum irin wannan, kai sai Allah ya yafe maka dubu wanda kai. Don haka abin da ake kallo kenan, Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.